ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ta ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu damar isuwa wannan sahiyar ta yau mai albarka, sahiyar Talata, 11 ga watan Ramadan al-Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, 12 ga watan wato April, watan huɗu na 2022 na miladiya. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum, Dutsen Alhaji, Zone 7, Government Layout, FCT Abuja. Kuma muna ɓangaren Asayyidat, wato al'ummahat, hafizahun Allah subhanahu wa ta'ala. Muna Suratu An-Nisa, muna tattaunawa akan haƙƙin marayu game da abin da ya shafi gadonsu. Kuma wannan ya ƙunshi haƙƙin bil'adama game da abin da ya shafi ƙananan yara da marayu, wanda su Turawa ba su da wannan tsarin, don ya nuna muna ƙarara cewa Musulmi su ne suke da ilimi tabbatacce daga sama akan wahayi game da abin da ya shahi haƙƙin bil'adama. Wani wanda zai zo ya yi da'awar haƙƙin bil'adama ba musulmi ba, kuma ba a bisa wannan ilimi na ƙur'ani da sunan manzon Allah ba, yana riyawa ne, ba gaskiya ba ne. Akwai lauje a cikin naɗi. Saboda haka mu arewacin Najeriya da yammaci da ma Najeriya baki ɗaya babu da buƙatar a tallata mana wani abu wai shi haƙƙin bil'adama daga yamma ko daga yammacin duniya, domin mu tsarin kula da haƙƙin bil'adama ya zo mana a wannan ƙasa tamu tun shekara kusan 1000 da suka wuce, domin haƙƙin bil'adama ya sauka tun kafin sauka Alƙur'ani mai girma, tun lokacin da aka halicci Annabi Adamu alaihi salam har ya zuwa yau, tare da haƙƙin bil'adama aka halicce shi. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya zargi ɗan Annabi Adamu na farko da ya kashe ɗan uwansa. Aka nuna bala'in da ke ciki, aka nuna laifinsa shi wanda ya kisa. Sannan manzon Allah ya ƙarin sharhi ya ce ko kwanan gobe duk wanda ya kisa na ganganci, kisa na gilla, ko kuma mace ta yi kisa na gilla, To sai Allah ya rubuta laifi, sai Allah ya rubuta laifi, sai an ba da kaso na laifi zuwa ga wancan ɗan Annabi Adamu na farko wanda ya fara kisa. Kaga haƙƙin bil Adama namu ya faro tun daga ɗan Annabi Adamu na farko. Waye zai zo ya talata mana wani abu yanzu? Kawai abin da ake so shine hijabin da kuke sawa ɗin nan ku daina sa shi. Kawai auren da kuke mai da hankali a wajensa kun ɗauke shi muhimmi, ku watsar da shi, ku yi ta zaman kanku. Kai, haƙƙin bil'adama ya ba da dama ma gaba ɗaya a daina aure. In mutum ya ce ba zai aure bai ta haihuwa, gwamnati ta dinga karɓar 'ya'yan tana yadda ka san kaza, yadda ka san gonar kaji, a mai da mata kamar kajin gona, ta yi kwai kawai a ɗauka aje a sayar. Idan an aje kaza 1000 ga gonar kaji, idan kaza ta yi kwai, ita ce da kwan? Ita take da mallakar kwanta? Babu, na gwamnati ne. To haka ake so ta haihuwa ana kwashewa. Haka wasu ƙasashe suke. Addinin da kuke yi shi ake son a raba ku da shi. Saboda haka wato wani abu ne wanda ake kamar wata gasasshiyar kaza ce ake son a nuna maku bayan an mata allurar guba. Haƙƙin bil'adama na ƙasar Turawa sharri ne ba ƙarami ba, mummunar tallace. Kuma yau za ka je duk matan musulmi, inda mace ta ɗan ɗan boko, inda ta yi ɗan boko kuma ta samu ɗan muƙami ga gwamnati, ko kuma ta kawo wata 'yar ƙungiya tana yawo tana ɗan samun kuɗaɗe a ƙarƙashin ƙungiya da sunan tallafi, za ka je tana suka addinin musulunci game da sunan wai haƙƙin bil'adama. Muna ji akwai wata daga Sokoto ba take birnin Shehu, ta ce ita babu abin da ya ki damunta irin a arewa irin addini da al'adu, addinin musulunci da al'adu. Haka wata faɗa a Kano, ya Kano ce, bakara ce ita wannan ma, yar Sokoto, cewa ta yi wai a ce wai mace wai hatta a wajen mota a Najeriya sai an mata wurin zama nata daban, wurin zaman namiji daban. Yar Sokoto ce. Wato ita so ta kai yadda ainihin namiji zai zauna, to shi ma ita ma mace ta zauna ga kwankwasonta ga kwankwason namiji a cikin mota, a makaranta, a wajen mitin, a masallaci, ta a masallaci, wai haƙƙin bil'adama. Kaga ana ƙoƙarin a cutar da ku ne wallahi tallahi, amma ba mutum guda wanda zai zo da wani haƙƙi na ɗan adam wanda ya fi kai, wanda ma ya kai 1 over 100 na mahimmancin haƙƙin bil'adama wanda Allah ya sauka cikin littafin Allah. Domin shi haƙƙin bil'adama na Allah, za a hana ki cutar da kanki ke karan kanki, za a hana ki ki cutar da wani, za a hana ki duk hanyoyi, duk wata hanya da take mafi muni ce za a hana ki. Kai ko kaɗan kuɗan matsa haka ko da Allah sai an ce ai muku magana ku zo ga ku matsa mana. Tashi aka ce ku matsa. Wato wannan aya za mu sake maimaita ta a yau, ayoyin nan guda biyu, kuma daga ƙarshe za mu karanta waɗancan ayoyi, aya ta ƙarshe, aya ta ƙarshe a cikin sura ɗin za mu karanta ta insha Allah ta'ala. Na'am, bismillah.
ولكم.
Yusikumullahu. Malama, assalamu alaikum, ku biyu ɗin nan kuma can.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
In ki ga wani yanzu zai zo na kyana shi kuma haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
A bata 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 bata. Alaikum.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
ولكم.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ.
وله أخ.
وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Na'am. Wannan ayoyi guda biyu mun tattauna a kansu a cikin tsanaki, wanda ya nuna muna akwai gaɓoɓi na rabon gado. Gaba ta farko, yusikumullahu fi auladikum, Allah ya nemi muku wasiya a cikin ‘ya'yanku. Gaba ta farko, lizzakari mithlu hazzil unthayain, namiji yana da kason mace guda biyu. Namiji yana da kason mace guda biyu. Mun wuce wannan. Sai namba ta biyu, fa in kuna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Fa in kuna nisa'an, idan matan sun kasance, idan masu gadon sun kasance ‘ya'ya ne mata, fawqa ithnatayn, sama da ɗaya zuwa biyu, ai fawqa wahidatin Ila ithnataini ila akhirih. Idan ya kasance mata ne sama da ɗaya, sama da ɗaya, fauqa ithnataini ma'ana sama da ɗaya, sama da biyu, abin da ya sama, to falahunna thulutha ma tarak. Za a kasa dukiya uku su ɗauki kashi biyu. Wanda shi ne rabon mata. Sun haɗu da wani mai gadon ko ba su haɗu da wani mai gadon ba? Suna iya haɗuwa da wani mai gado, amma dai duk wani mai gadon za su haɗuwa da shi, in dai ba ɗa ba ne namiji, to ba zai hana musu wannan kason. Ko da uba ne ko uwa, bai hana su wannan kason. Na uku, wa in kanat wahidatan falahan nisf. Idan kuma mace ce za ta gaji mahaifinta ko kuma za ta gaji mahaifiyarta ko wani abun gadonta, ɗiya ce kai ɗaya, ɗiya ɗaya ta gaji mahaifinta ko mahaifiyarta, to za a raba dukiya a bata rabi. Falahan nisfu shine number 3. Number 4, gadon iyaye. Gadon iyayen nan ku kiyaye shi, ya zo har sau uku. Gadon iya ya zo sau uku. Iya maza da mata a hargitse. Lizzakari misal hadhil unsayni, namiji ya ɗauki rabon mace guda biyu, namiji ya ɗauki rabon mace biyu. Mata kawai daga biyu abin da ya sama shine na namba ta biyu. Za a ba su biyu cikin uku na dukiya. Mace ƙwaya ɗaya za ta gaji mahaifinta ko mahaifiyarta, za a ba ta rabin dukiya. To sai gadon iyaye. Gadon iyaye gashi nan su shi kuma sau uku, sau uku suke shigowa suna gado. Gado na farko shine iyayensa guda biyu idan su ne za su yi gado, ko da ɗaya daga cikinsu ne ko su biyun gaba ɗaya, to za su gaji as-sudus, ɗaya cikin shida, in yana da ɗa. In mamacin na da ɗa, ɗan namiji ne ko mace, suna da yawa kuma su da yawa. Haka abin gado, ɗiyar wanda za a gada tana da ɗa namiji ko ɗiya mace, duk ɗaya na sudus. Nan da uba da uwa duka rabonsu ɗaya ne, ba bambanci. Uwa ta cimma uba, sudus, ɗaya cikin shida. Wannan shi ne gado na farko na iyaye, su gaji ɗansu wanda yake da ‘ya'ya, wanda yake da haihuwa, yana da ainihin ɗa ko ɗiya, abin da ya sama. Me ya rabon uwa, me ya rabon uba, ko sun haɗu ko sun rabu? Ɗaya cikin shidda. Sai na biyar, shi ne kuma na biyu ga tsarin gadon maza, gadon iyaye. Fa in lam yakun lahu waladun, idan wanda aka gada, wanda za a gada bai da ɗa, wa warithahu abawahu, ba su gadon shi iyayensa ne guda biyu, ko mutum ɗaya ne ko kuma duka. To shi dai ita uwarsa, in uwa tana nan, to sulusi za a bata, tun da ɗan bai da ɗa, ko ɗiya za ta gada ba ta da ɗa, to sulusi za a bata, 1 over 3, ɗaya cikin uku na dukiya. Shi kuma uban sai ya kwashe sauran. Sai na shida kuma shine na uku na gadon iyaye. Fa in kana lahu ikhwatun, idan yana da ƴan uwa, shi wanda za a gada ko wanda za a gada tana da ƴan uwa, to fali ummin sudus. To yanzu uwa ta sai kuma shida, ɗaya cikin shida, shi kuma uba zai kwashe sauran. Da haka gadon iyaye, shi uba wani lokaci ya kwashi kason shi, wani lokaci ya jira sauran abin da ya rage na rabo ya kwashe. A ina ne yake kwasan kason shi?
Guri nawa yake kwasa kason shi? Bari in maimaita sai ku gaya mani guri, sai ku gaya mani adadin wurin da yake kwasa, dan dai gadon ai uku ne, sai mu ku gaya mani. Number 4, wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Iyaye guda biyu, namiji da mace, za su ɗauki ɗaya cikin shidda ga ɗansu wanda za su gada idan yana da ɗa, ɗaya cikin shida. Idan bai da ɗa kuma su za su yi gadon, nan ba ta biyar kenan, shine fa in lam yakul lahu waladun warithu abawahu fa li ummi thuluth. To uwa kawai za a ba 1 over 3, shi ko ba sai ya kwashe saura. Kaga nan bai da kaso. Na shida, fa in kana lahu ikhwatun, idan wani za a gada bai da 'ya'ya amma yana da ɗan uwa, amma kuma iyayensa guda su za su gaje shi, to uwa za a ba 1 over 6, shi kuma uba ya kwashe saura. To uba ina ne yake samun kaso na musamman? Wuri nawa? Wuri ɗaya. A ina? Na farko, a inda ɗan ko ɗiyar suna da ‘ya'ya maza, suna da ‘ya'ya, ko da ɗiya mace ce guda, suna da ‘ya'ya, to dan ne za su samu sudus. An gane ko? Amma muddin babu ‘ya'ya, to kawai yanzu jira, jira yake abin da ya rage ya kwashe. Amma ita uwa tana da uku ko kuma shida. Ina uwa take da uku? Idan ba ‘ya'ya kwata-kwata, ba ‘yan uwa, ko uku. Idan ba ‘ya'ya amma akwai ‘yan uwa, me za ta samu? Ɗaya cikin shida. To wannan shine bayanin aya ta farko. Gaɓoɓi shida ke cikin aya ta farko: gadon mata, gadon ‘ya'ya uku, gadon iyaye uku. ‘Ya'ya lizzakari misal hadil unsayaini, in maza da mata ne. Idan mata ne kawai, suna da kashi biyu cikin dukiya. Idan mace ɗaya ce kawai, tana da mai rabon dukiya. Shine na ‘yan ɓangaren gadon ‘ya'ya mata, ‘ya'ya. Sai iyaye da uba da uwa za su ci gadon ɗansu ɗaya cikin shida, kowa ɗaya cikin shida. Ba wai za a ba su ɗaya cikin shida su raba ba, kowa ɗaya cikin shida. Idan me? Idan ɗan bai da, idan ɗan na da ‘ya'ya, uwa za ta ɗauki kashi ɗaya cikin uku na dukiyar ɗanta ko ɗiyarta. Idan ɗan bai da ‘ya'ya, shi kuma uba a lokacin mi zai yi? Kwashe saura. Uwa za ta sake cin ɗaya cikin shida, ɗaya cikin shida na dukiyar da za ta gara, ɗaya cikin shida. Idan ɗan ko ɗiyar bai da ‘ya'ya amma yana da mai, yana da ƙanne, yana da ‘yan uwa. To a dai ta fahimta wannan ƙa'idodi ne na rabon gado masu sauƙi ƙwarai. Sai aya ta biyu, aka ce min ba'di wasiyati yusi biha aw dainin, a wata qira'a yusa biha. Bayan an yi wasiya, nan ba yusi ne, yusi biha aw dainin, wato bayan an biya wasiya, an biya bashi. Dukkan malamai sun yi ittifaqi bashi ake fara biya, sannan a ba da wasiya. Idan aka biya bashi aka ba da wasiya, to abin da ya rage shine za a zana a yi wannan kasan. Allah ya ce iyayenku da 'ya'yanku ba ku san zai fi amfani da ku ba, farilla ce daga Allah, Allah masani ne mai gwani mai hikima. Sai aya ta gaba, walakum nisfu ba taraka azwajukum, shine gadon miji, gadon miji. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun. Miji na da rabin dukiyar matarsa, rabi, amma idan matar ba ta da ɗa. Kuma wannan ɗa ba bambanci tsakanin namiji ne ko mace, nashi ko kuma na wani. Me gado miji?
Idan matarsa ta rasu ba ta da ɗa, eh, rabin dukiya. Ta yi koyi da wa a cikin bayani da muka biyo baya, tsarin gado guda da muka biyo baya, da ɗiya ta mace haka, ɗiya ta mace idan ta kaɗaita ita ma rabi ne. To shi ma namiji idan ya kaɗaita a nan, mace ba ta da ‘ya'ya, rabi ne. Namiji miji akwai ƙarfi ƙwarai. Shine number 7. Number 8, fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna. Amma idan suna da ɗa, to miji yanzu ya tashi daga rabi zuwa ar-rubu'u, ɗaya cikin huɗu ga abin da suka bari. Min ba'di wasiyatin yusina biha aw dainin, bayan wasiya ko kuma biyan bashi. Yanzu gadon miji idan matarsa ta rasu tabbar dukiya, gadon miji, matar ba ta da ɗa, nawa miji zai samu? Rabi. Idan mace ta rasu tabbar mijinta, tana da dukiya amma tana da 'ya'ya, ko nashi ko na wani, ko mace ko namiji, me zai samu? Ɗaya cikin huɗu, shikenan. Sai na tara, walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun. Na tara shi kuma gadon mata. Kaga gadon namiji guda biyu na ko? Gadon iyaye guda nawa? Guda uku. Gadon 'ya'ya can guda uku, wanda muka yi, za mu sake samun wasu nan gaba. Amma dai yanzu nan ne gadon iyaye guda uku, gadon 'ya'ya guda uku, nan kuma gadon miji guda nawa? Guda biyu. To sai gadon mata, shi ma gadon mata guda biyu na, gadon mata aure. Walahunna rubu'u mimma taraktum, za kuna da ɗaya cikin uku, ɗaya cikin huɗu, mimma taraktum, daga abin da kuka bari. Mata suna da ɗaya cikin huɗu daga abin da kuka bari ku maza, in lam yakul lakum waladu, idan ba ku da 'ya'ya. Mace ce mijinta ya rasu, bai da ɗa, bai da ɗa, bai da ɗa da ita, bai da ɗa da wata. Ya taɓa haihuwa sun rasu ne, ko kuwa bai dai da ɗa, ko kuwa bai taɓa haihuwa ba. To idan ya mutu, gadon ita wannan mata shine ɗaya cikin huɗu na dukiyarsa. Fa in kana lakum waladun, idan kuna da ya, falahunna thumunu, to suna da ainihin ɗaya cikin takwas, mimma taraktum, daga abin da kuka bari, min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dainin, bayan wasiya ko bashi. Mace ce mijinta ya rasu, yana da ɗa, ko da ita ko ba da ita ba, amma ban da shege. Shi ɗan zina kwata-kwata ba ya da tasiri a wajen rabon gado, saboda ba ya cikin tsarin gado. Wanda ita ce magana mafi inganci a wajen mafi yawan duniyar musulmai, duniyar malaman musulunci. Da shege da shegiya, ma'ana 'yan zina kenan. Hausa ce nake yi jama'a, kada ku ce ina zagi. Kun san maƙotan Katsinawa ne. Ko ba, eh? Ko zagin na yi ma ba damuwa, inda tunda muna da maƙotaka da Katsinawa. Ɗan zina da ɗiyar zina wanda ba su tasiri a wajen gado, dan ba su gado, ba su cikin lissahi, dan ba 'ya'yan aure ba ne. Ai sai ki gode ma Allah tunda Allah ya sa an haiho ki ta hanyar aure. Kuma ke ki gode ma Allah tunda Allah ya sa ba ki hida babu aure ba, sai ki gode ma Allah. Idan kuma ke faɗa cikin jarabawa, ke fito ta hanya wadda ba ta aure ba, ko kuma ke haifa ba ta aure ba, sai ki ta istighfari. Musamman idan an haiho ki, Idan ke haihuwa ba ta yi aure, sai ki ta istighfari, domin tabbas ke kaɗa wannan ɗa a cikin garari, kamar da ke kaɗa wannan ɗiya a cikin garari, ke kaɗa cikin garari. Idan an haifo ki ba ta hanyar aure ba, ke aka kaɗa cikin garari, amma ki yi haƙuri, haka Allah ƙaddarta. Ki ta ibada a banki, sai ki zo ki wuce wanda wacce take da ɗan da uban a wurin Allah. Dan shi addini Allah yake kallo, ba asali ba, a wajen gamuwa da shi subhanahu wata'ala. Addini, jama'a kun gane ko? Gadon muna kan gadon mace ne ga mijinta. Mace ta namiji ya mutu amma bai da ɗa, me gadon mace? Me gadon mace? A to in kun yahe bari mu wuce kawai. To me gadon mace idan namiji ya mutu, namiji ya mutu bai da ɗa, me eh? Bai da ɗa fa, bai da ‘ya, ba ɗa, 1 over 4. Miji ne ya mutu, mace za ta gaje mijinta amma mijinta bai da ɗa, me ya rabon? Ɗaya cikin huɗu. Ai ga yanan, bari in karanta muku. Walahunna rubu'u, mata suna da ɗaya cikin huɗu. Ku saurara ku ji. Mimma taraktum, daga abin da kuka bari ku maza, in lam yakul lakum waladun, idan ku mazan kuka mutu ba ku da ɗa, ɗaya cikin huɗu. Ke magana ɗaya cikin takwas shine rabon gadon da aka saba da shi, saboda wahala ka isko miji ya mutu bai da ɗa, da wahala. Kun gane magana? Da wahala. Abinda duk aka saba shine cikin mutuwa 100, to kusan 99 ma duka mijin yana da ya. Amma ga gaskiyar lamari ana samun miji ya mutu bai da ɗa, ana samu. To idan miji ya mutu bai da ɗa, ke gadon ki cikin dukiyarsa kashi nawa ne? Kashi ɗaya cikin nawa? Cikin huɗu. To idan ya mutu yana da ‘ya'ya, ga yanan shine number 10. Fa in kana lakum waladun, idan kuna da ‘ya'ya, falahunna thumunu, to suna da ɗaya cikin takwas. Mimma taraktum, daga abin da kuka bari, min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Gadon mata aure guda nawa na? Guda nawa ne gadon mata aure? Guda nawa? Kashi nawa ne? Kashi biyu. Kashi biyu ne ko? Na ɗaya, ɗaya cikin huɗu. Na biyu, ɗaya cikin takwas. Ya za ta samu ɗaya cikin huɗu idan mijin bai da ɗa? Ya za ta samu ɗaya cikin takwas idan mijin na da ɗa? Nata ko ba nata ba? Sai aya, sai namba ta 11. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan, idan ku aka samu mutum ya mutu ko mace ta mutu kalala. Kalala aka ce bai da uba, bai da ɗa, wato laysa lahu asalun wala far'un. Aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun, amma yana da ɗan uwa ko ‘yar uwa li ummiya, falikulli wahidin minhuma as-sudusu. Idan mutum ya rasu, babu ɗa, babu ɗa, babu uba, babu ɗa, babu uba, haka malamai suka fasara, babu ɗa, babu uba, kalala, babu ɗa, babu uba, amma yana da ɗan uwa na wajen uwa. Wanne ne ɗan uwa na wajen uwa? Eh? Wanda ɗan uwa suka haɗa uwa kawai, ɗan uwa wanda suka haɗa uwa kawai. To shi wannan ɗan uwan in shi shi kaɗai ne zai yi gado, to yana da ɗaya cikin shida na dukiya. Idan mace ce ita ma ita kaɗai za ta yi gadon, Tana da ɗaya cikin shida. Gadon ɗan uwan da aka haɗa uwa ko ƴar uwan da aka haɗa uwa da ita, gadon na kalala, kalala ga wanda bai da ɗa bai da uba, ko wanda ba ta da ɗa ba ta da uba, ɗaya cikin mene? Ɗaya cikin shida. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. Fa in kanu akthara min zalika, amma idan aka samu ‘yan uwa wa'inda aka haɗa uwa su su biyu, namiji da mace, ko maza kawai ko mata kawai, su su biyu, daga su su biyu abin da ya sama, akasara min zalika ya akasara min wahidin, su su biyu, an gane? To me hukunci? Fahum shuraka'u fi thuluth. To su yanzu sun haɗu a cikin ɗaya cikin uku. Sun yi ittifaki a cikin nawa? A cikin ɗaya cikin uku. Shine fa in kanu akasar min zalika, min zalika min mi, min wahidin. To fahum shuraka'u fi thuluth. Jama'a kun bayyanta? Eh? Ba ku manta ba ko? Ta. Yayi. Gado, gadon ɗan uwa wanda aka haɗa uwa da shi. Gadon ɗan uwa wanda aka uwa da shi ƙwaya ɗaya. Gadon ɗan uwa wanda aka haɗa uwa da shi kawai. Ya gaji wanda bai da ɗa bai da uba. Ke gane ƙa'idar? Gadon ɗan uwa wanda aka haɗa uwa da shi. Ya gaji wanda bai da uwa bai da uba, bai da ɗa bai da uba. Kuma shi shi kaɗai ko ita ita kaɗai. Nawa za ta gada? Eh? Ɗaya cikin shida. Kaga ba ta da rabo da yawa ko? Rabon ya yi kaɗan ai. To amma daidai ne a wurin Allah, kuma mu ma ya zama daidai. Kai. To yanzu sai aka samu ɗan uwa biyu wanda aka haɗa uwa da uwa ɗaya, wanda aka haɗa uwa kawai, ko ‘yar uwa biyu, ko maza da mata da suka haɗu, sama dai da ɗan uwa ɗaya, amma wanda aka haɗa uwa da su kawai, za su yi gado, za su gaji ɗan uwansu wanda bai da ɗa bai da uba, shine kalala ko? To su su daga su su biyu abin da ya sama, fahum shuraka'u fi thuluth, za a ba su ɗaya cikin uku su haɗu, su je can su kakkasa. Za a ba su ɗaya cikin uku su je can su kakkasa. Fahum shuraka'u fi thuluth, shuraka'u fi thuluth, sun yi tarayya a cikin 1 over 3 a cikin dukiyar. Jama'a kun fahimta kuwa? An fahimta da kyau? Gadon ɗan uwa na wajen uwa idan yana shi shi kaɗai zai gaji kalala kashi ɗaya cikin shida. Idan sun kai su su biyu za su gaji kalala, za su gaji ɗaya cikin uku ko sun kai su 10 ne. Yanzu an fahimta ai? Sai na sha nawa? 13 ko? 13. To za mu karanta sabuwar aya yanzu. Ai mun yi 12 ɗin kenan, shine gadon ƴan uwa na wajen uwa. Ƴan uwa na wajen uwa za su gaji kalala. Shine ɗaya cikin uku ko su su da yawa, daga biyu abin da ya sama. Yau sai na 13. Ku buɗo ƙarshe suratul Nisa'i, can ƙarshe. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Na'am.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Haka.
إن امرؤ هلك ليس له
In imru'un halaka.
إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Haka.
يبين الله لكم أن تضلوا.
Haka ne.
والله بكل شيء عليم.
To yayi. Allah ya ce yastaftunaka, za su tambaye ka game da abin da ya shahi kalala. Yanzu mun samu wata kalala a ƙarshen sura. Muna da kalala a aya ta biyu ta rabon gado a farkon sura. Yanzu ga mu da sabuwar kalala, to sai ku haddace fa. Dan dole magana waccan kalala ta farko ba ita bace wannan. To dole ku sa hankali, ɗaliban ilimi, ku sa hankali. Tunda can an yi bayanin kalala a farkon sura, to yanzu an zo ƙarshen tura kuma an yi bayani na musamman akan kalala. To dole waccan kalala hukuncinta zai zama daban da wannan kalalar. Waccan kalala ana magana kalala ce wacce ta rasa masu gado gaba ɗaya in ban da ‘yan uwa na wajen uwa ko ɗan uwa na wajen uwa 1 over 6, ko su da yawa na wajen uwa 1 over 3. To yanzu ga wata sabuwar kalala. Yastaftunaka, za su tambaye ka game da kalala. Ƙul, ka ce Allahu yuftikum fil kalala, Allah zai ba ku fatawa akan kalala. Kai, rabon gado wallahi ba ƙaramin magana ba ce ba. Wallahi ai hattara da batun rabon gadon nan. Duk ƙasar da ta zo ta ce za ta watse wannan rabon gado, wallahi ta wace kanta, ta jawo bala'i, ilu za ta jawo bau wallahi. Yastaftunaka, za su tambaye ka game da kalala. Ƙul, ka ce Allahu yuftikum fil kalala, Allah ya nemi ku fatawa game da kalala. Allah ya nemi ku fatawa game da kalala. Shine number 13, ka'idar rabon gado. In imru'un halaka, idan mutum ya rasu, shine halaka. Ba ya halaka ba an neme shi ba a same shi ba, ya mutu. Dai idan mutum ya mutu mafaƙud ake kiran shi. Gadon mafaƙud daban ne. Mutum ya tahiya ta yi shekara ɗaya, shekara biyu ba a gan shi ba, za a iya rabe dukiya ta yi? A'a, sai an je kotu, alkali zai yi hukunci, a ba da time da za a iya gano cewa ya mutu ko bai mutu ba, sai a rabe dukiya. In bayan an gama rabewa ya dawo, to kuma sai a sake komawa kotu a sai ya za a yi. In imru'un halaka, idan mutum ya rasu, laisa lahu waladun, bai da ɗa. Laisa lahu waladun, bai da ɗa. To sai kuma malamai suka ce kuma bai da uba. Da yanzu nan an hito da siffar kalala ƙwaya ɗaya, wanda ya mutu bai da ɗa. To amma yanzu bai da ɗa, bai da kuma uba. Mun riga mun san ma'anar kalala. Amma walahu ukhtun, yana da ƴar uwa. Wannan ƴar uwa irin waccan ƴar uwa ce? A'a. Walahu ukhtun, yana da ƴar uwa mace ƙwaya ɗaya don. Wannan ƴar uwa wace ƴar uwa ce?
'Yar uwa wadda take uwa ɗaya uba ɗai, ko kuma 'yar uwa wacce take uba ɗaya. 'Yar uwa uwa ɗaya uba ɗaya ta fi ƙarfi bisa ga 'yar uwa uba ɗaya kawai. 'Yar uwa uba ɗaya ta fi ƙarfi bisa ga 'yar uwa uwa ɗaya kawai. 'Yar uwa uwa ɗaya mun haɗo magana ta can 1 over 6. In sun yawa sun taru 1 over 3. Yanzu ko nan 'yar uwa ce uba ɗaya uwa ɗaya, ko 'yar uwa ce uwa uba ɗaya, to shine ake cewa in imru'un halaka laysa lahu waladun, bai da ɗa, walahu ukhtu, yana 'yar uwa, 'yar uwa ta uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba guda, to falaha nisfu ma taraka, tana da rabin dukiyar da ya bari. Kaji masu ƙarfi kai, ai wannan akwai ƙarfi ko? Yanzu ƙarfinta ya kai ƙarfin me da kuma me? A'a, a'a, ya ɗiya ƙwaya ɗaya. Yawwa, ƙarfinta ya kai ƙarfin miji, ya kai ƙarfin ɗiya ƙwaya ɗaya, ya kai ƙarfin yawa, shi kenan su uku ne masu rabi. Ai zumunta ba wasa bace jama'a, zumunta ba wasa bace wallahi. Ƙanwa ai ba wasa bace ko yaya, amma sai in kalala ne, in dai akwai ɗato ko matsuwa ba za ta yi ba kalala. In ci gaba. Wa huwa yarithuha, shi kuma zai gaje ta. Wa huwa yarithuha, shi kuma zai gaje ta, in lam yakul laha waladun, idan ba ta da ɗa. Idan ita ta zama kalala, to shi zai kwashe dukiyarta gaba ɗaya. Hajiya ya yarinya ce ta zo ta rasu, babu ɗa, babu uba, an gane ko? Ba ta da kowa sai ɗan uwanta wanda suke uba ɗai, ko wanda suke uba guda, ko uwa ɗaya uba ɗai, shi ne mai gadonta. Inda tana da uwa, inda tana da uwa, to uwa da ba tana da me? Tana da me? Eh? A uwa? A ta eh? In misali ga yarinya ta rasu, ta ba uwarta, ta ba ƙananta, uwa ɗaya uba ɗaya, eh? Ko ta ba wanta uba kawai, uwa za ta samu wani abu a wurin? Eh? Nawa za ta samu? Eh? Ko dai shida? Saboda an ɗauke daga ɗaya cikin uku ne zuwa ɗaya cikin shida. Eh? Eh, tunda ai ba ta da ɗiya ne, babu ɗiya ne. Idan ku koma can gadon iyaye za ku isko ai kasan uwan, to ai yana nan babu inda zai je. Eh? Ɗaya cikin shida. To kaga kenan shi yaron zai yi mi, zai kwashe saura. Dan kullum gadon nan idan ki fahimci wannan ka'ida ta farko, to ki suranta cewa ana iya samun wani mai gadon shi ma yana wurin. Shi a dalili kwata-kwata wannan shimfiɗa ce kawai a faɗi gundarin abin da ke cikin ayoyi. Amma da za a zo a zauna a yi filla-filla da wannan mas'ala, ba magana ba ce ƙarama. Don haka shi zai kwashe dukiyar gaba da idan shi shi kaɗai ne. Shi kuma ya kai ƙarfin mai kenan a wajen ɗa namiji, a wajen ya kai ƙarfin ɗa, ya kai ƙarfin mai uba, ya kai shi ɗan uwa ya kai ƙarfin ɗa, ya kai ƙarfin uba. Ku lura da masu ƙarfi a wajen harkar gado, babu kamar uba, babu kamar ɗa, Sai kuma ɗan uwa wanda uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma me, ko kuma uba ɗaya kawai. Jama'a, ina fata ana fahimta ko? Fa in kana tasnataini, idan su su biyu ne, to falahu masuluthani mimma tarak. Idan aka waye gari mutum ya mutu ya bar ‘yar uwarsa su su biyu, ‘yar uwarsa su su biyu, ɗan mata guda biyu, ƙanne mata ko yanne mata, su ne masu gadon shi, to za a ba su sulusani, za a ba su sulusani 2 over 3. Kamar wa kenan? Eh, kamar ‘ya'ya mata guda biyu abin da ya sama ko? Yawwa. Eh, ban ji ba. A ai ɗiyansa ne. Idan mamaci na da ɗiya mata kawai zalla, idan mamaci na da ‘ya'ya mata zalla daga biyu abin da ya sama, ai ba za su kwashe dukiyar duka ba. Nawa za su kwasa? Biyu cikin uku. Ko kun gane? To haka idan yana da ‘yan uwa guda biyu bai da ‘ya'ya, kalala ne, kalala ba ɗa ba uba, shi ma me zai ɗauka? Abin da za ta ɗauka so da ‘yan mata guda biyu shine 2 over 3, kamar gadon ‘ya'ya mata. Su ma suna da ƙarfi, sun kai ƙarfin ‘ya'ya mata. Mu ci gaba sai na 16. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an, idan kuma sun zama ‘yan uwa maza da mata, za su gaji kalala, uwa ɗaya uba ɗai, ko kuma sun haɗa, ko kuma ainihin li'abbai ne, to sai su kuma falin zakari mithul hadhil unthayaini, sai su kuma kamar ‘ya'ya maza da mata, gado su hukunci su ɗaya da ‘ya'ya maza da mata. An gane wannan? Mutum ne zai mutu ya bar kalala, kalala ne ya mutu ya bar dukiya, amma ya bar ‘yan uwansa ba ɓangaren uwa ba, ɓangaren uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. To ina ‘yan uwa maza da mata me za su yi? Sai su kwashe dukiyar gaba ɗaya, a yi zakari mithul hadil unsa ne, kamar mutum ya bar ‘ya'ya maza da mata ne. Kaga rabon gado ya faro lizzakari misal hadil unsayni, ya ƙare da lizzakari misal hadil unsayni. Wancan ‘ya'ya maza da mata ga wanda ga uba ko uwa, nan kuma ga kalala ‘yan uwa maza da mata, lizzakari misal hadil unsayni, namiji ya ɗauki rabon mace ne. Ina ganin ba wani rikici a ciki ko? Akwai rikici a ciki jama'a? ‘Yan uwa, an bai da kuwa? Me damuwa?
Malam, wai za su ce ba su yarda ba.
Eh?
Wai za su iya cewa ba su yarda ba tunda gadon nan na mamaci ne, su ma suna da kaso daidai.
Suwa?
Matan za su iya cewa.
To ai ƙarfinsu ake kalla, inda li'ummai ne wanda suka haɗa uwa kawai, to su za a raba daidai da saboda can gado suna can nesa, gado su ɗaya cikin uku ne, to sai a ɗan karkasa sai a basu. Amma yanzu su a nan su za su kwashe dukiyar gaba ɗaya, ba magana war uba, kamar ƴaƴa suke, ƙarfin su ya kai ƙarfin ƴaƴa, to ina magana su yadda ba? Babu. Ƙarfin su ɗaya da ƙarfin ƴaƴa maza da mata. Ke fahimta da kyau? Amma inda li'ummai ne, li'ummi ya ƙwaya ɗaya, me za ta gada? Over 6, 1 over 6. Amma in sun kai su biyu, abin da ya sama 1 over 3.
A kalala. Amma ita ‘'yar uwa shaƙiƙiya ƙwaya ɗaya ko li'abiya, rabin dukiya za a bata. To yanzu idan suka zama ‘'yan uwa ne maza da mata li'abbai ko shaƙiƙai, to su da dukiya ma gaba ɗaya. Le zakari misal hadal unsayaini. Ai rabon ƙaruwa yi ba raguwa yi ba. Na'am. Jama'a, ina fata an fahimta ko? Karatun fiqihu babu caji a ciki ko? Ba caji. To Allah ya muna albarka, ya ba mu ikon fahimta addinin sa da kyau. Mun dai fahimci cewa yadda Allah tabaraka ta'ala ya ɗauki ya kula da sha'anin dukiyar marayu da dukiyar magada da kuma haƙƙin banu adama baki ɗaya, kuma aka ba kowa daidai gwargwadon haƙƙinsa. Yanzu nan da za mu zauna mu baki mu yi filla-filla da hikimomin da yasa aka yi haka, sai kun yi mamaki. Wato rabon daidai yake, babu zalunci a ciki. Allah subhanahu ta'ala, wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.